Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
A daidai lokacin da shugaban majalisar dokoki na ƙasa ke gudanar da ziyara a ƙasar Iran, a nan kuma 'yan majalisar dokoki na ƙasa kimanin su 40 ne suka fidda wata sanarwa a safiyar yau ɗinnan, inda suke kira da shugaban majalisar dokoki na ƙasa Alhaji Sani Umar da ya dakatar da yunƙurinsa na gina katafaren hotel ɗin da ke yunƙurin ginawa a zauren majalisun ƙasa. Tuni dai wata sanarwa ta fita ɗauke da sa hannun wasu daga cikin 'yan majalisun ƙasa kimanin su 40, inda suke kira da shugaban majalisar dokoki na ƙasa Alhaji Sani Umar da ya dakatar da yunƙurinsa na gina katafaren hotel ɗin da ke yunƙurin ginawa a zauren majalisar dokoki na ƙasa, wanda a cewar wannan 'yan majalisu kimanin su 40, wannan gini da shugaban majalisar dokoki na ƙasa Alhaji Sani Umar yake yunƙurin yi a zauren majalisun ƙasa ya saba ma kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, kuma ya saba ma kundin tsarin dokoki na cikin ita wannan ƙasa. Tuni dai a iya cewa wannan sanarwa ta fita ɗauke da sa hannun wannan gugun 'yan majalisu su 40, inda suka fitar da wannan sanarwa a safe yau ɗinnan, kuma inda suke kira da shi shugaban majalisar dokoki na ƙasa da ya dakatar da wannan yunkuri nasa na gina wannan katafaren hotel a wannan zauren majalisa na ƙasa, wanda a daidai wannan lokacin tuni shugaban majalisar dokokin na ƙasa yana can yana gudanar da ziyara a ƙasar Iran, inda yake wakiltar shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum a dangane da rantsuwar da za a wa shugaban wannan ƙasa ta Iran kenan. To tuni dai wasu daga cikin al'ummar ƙasa suke bayyana ra'ayinsu a dangane da wannan yunkuri na su wannan gamayyar 'yan majalisu kimanin su 40, inda suka buƙaci shugaban majalisar dokokin na ƙasa da ya dakatar da wannan ginin hotel da yake yunkurin ginawa a zauren majalisun na ƙasa, wanda a cewar wannan bugun 'yan majalisu, wannan yunkuri na shugaban majalisa ya saba ma ka'ida, duba da yanayin da halin da ƙasa take ciki, akwai abubuwan da al'ummar ƙasa suka fi buƙata ba wai wannan gini na hotel ba. Wasu daga cikin 'yan majalisu sun bayyana cewa al'ummar wannan ƙasa akwai abubuwa da dama da suke buƙata a yi musu a cikin wannan ƙasa, ba wai a mai da hankali a wajen gina katafaren hotel a cikin zauren majalisun ƙasa ba, inda wasu suka bayyana cewa wannan ginin hotel da ake yunkurin ginawa a wannan zauren majalisu na ƙasa abu ne wanda zai amfani tsirarin wasu al'umma a cikin wannan ƙasa, ba abu ne wanda zai amfani al'ummar ƙasa baki ɗaya ba. Wanda a cewar wasu daga cikin 'yan majalisun, shugaban majalisar dokoki na ƙasa ya mai da hankali wajen ganin an inganta rayuwar al'umma ko kuma an gina, an kirkiro da wasu ayyuka da za su taimaki al'umma, su taimaki 'yan ƙasa, yafi akan yunkurinsa na gina wannan katafaren hotel a cikin wannan zauren majalisu na ƙasa, wanda suka ce ginin wannan katafaren hotel a cikin wannan zauren majalisu na ƙasa abu ne wanda zai iya ba wasu daga cikin tsirarin mutane damar amfana ko kuma morar shi wannan a katafaren hotel da ake yunkurin ginawa a zauren majalisar dokokin na ƙasa. A wani ɓangaren kuma, tuni Prime Minister na ƙasa wato Ouhoumoudou Mahamadou ya gana da tawagar wasu daga cikin 'yan ƙasa mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, wanda suka ba da tallafi na tan 105 na buhunhunan shinkafa kenan, wanda suka ba da umarnin a taimaki wasu daga cikin 'yan gudun hijira wanda yaƙin ta'addanci ya raba da gidajensu, wanda tuni a iya cewa wannan tallafi ya iso wannan ƙasa, kuma tuni an fara gudanar da tsare-tsaren yadda za a tallafa wannan 'yan gudun hijira, wanda idan ba ku manta ba, ko a makon da ya gabata dai shugaba Muhammad Bazoum ya mai da wasu daga cikin wannan 'yan gudun hijira zuwa yankunan da suka fito. Kuma tuni wannan tallafi da wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa mazauna ƙasar ta Togo suka bayar, tuni ana sa rai insha Allah nan da wani lokaci kalilan za a miƙa shi zuwa hannun wanda aka buƙata da abawa. Kuma shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum da shi Prime Minister na ƙasa tuni suka miƙa saƙon godiya su zuwa ga al'ummar wannan ƙasa mazauna ƙasar ta Cote d'Ivoire, inda suka ce shakka babu a wannan mutane sun nuna a jajircewa da kuma ƙoƙari a dangane da wannan tallafi da suka bayar na tan 105 wanda ake na shinkafa kenan, wanda ake tunanin za a rabawa wayannan 'yan gudun hijira, wanda an yi imani da cewa kimanin kuɗin da suka ware wajen siyan wannan tan na shinkafa ya kai kimanin miliyan 40 na sefa kenan. To tuni dai wasu daga cikin 'yan ƙasa suna ci gaba da yaba ma wayannan hazikai mazauna ƙasar ta Togo a daidai wannan lokaci.